A labaran da yau, an buƙaci 'yan jarida da su ba da tasu gudunmuwar wajen gudanar da sahihin zaɓe na ƙananan hukumomi a birnin tarayya Abuja. An yi kira da ya amfani da harshen gida wajen haɓaka ilimin kimiyyar fasahar zamani. Sannan ƙauyuka 70 ne a jihar Kaduna za su gwangwaje da tagomashin manyan titina. Mai kallon sauraro, barkamu da wannan lokaci na cikakkun labarai na NTA Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Sunana Adamu Abdullahi. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta ce babban abin da ke gabanta a halin yanzu shine cike gurbin da ake da shi wajen amfani da harkar fasahar zamani wajen tafiyar da ayyukanta. Kasancewar hada-hadar aikin hajjin shekara ta 2026 na ƙara tinkarowa. Hamza Tafawa Mayo ya rawaito cewa hukumar tana ƙoƙarin taimakawa maniyatan da suka fito daga karkara waɗanda ke da ƙarancin ilimi a kan amfani da fasahar zamani da kuma wuraren da ake da ƙarancin samun hanyoyin karɓar saƙonni na fasahar ta zamani.
Nan shugabannin hukumar kula da ayyukan hajji ne daga jihohin ƙasar nan 36 da Abuja suka taru don gabatar da wani taro mai muhimmanci da ministan kula da ayyukan hajji da umra na ƙasar Saudi Arabia. Amma bisa wasu dalilai ministan bai halarci taron ba. Amma duk da haka sun gana don sauƙaƙa wa maniyyata aikin hajjin bana ta yadda za su fahimci sabon tsarin Nusuk da Saudiya ta fidda ta amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen gudanar da manyan ayyukan hajji na wannan shekaran. Ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar kula da ayyukan hajji ta ƙasa, Farfesa Abdullahi Sale Usman, shugabannin sun mai da hankali wajen ganin sabon tsarin bai baiwa mazauna yankunan karkara da kuma masu raunin fahimtar amfani da fasahar zamani wahala ba a dalilin wannan sabon tsari na aikin hajjin bana.
To alhamdulillah, kamar yadda muka sani duka board da muke da su, muna da dama department na wayar da kai, wanda shi department na wayar da kai kusan aikinsa ne ya rinka bibiyan waɗannan abubuwa da suka zo sababbi kuma ya karantar da su maniyata, musamman ma dai ma'aikata waɗanda suke dealing da ICT. Ma'aikatan da suke dealing da ICT, to kusan zaka ce wannan aikin ya shafe su ne kai tsaye. To bayan nan kuma sauran ma'aikata ana ƙoƙari ana koyar da su sababbin abubuwan da suka zo. Sannan kuma muna da beta centers da muke da su across the state, wanda su ne suke da alhakin koyar da alhazai aikin da ake yi na hajji da kuma rules and regulation na Saudiya da yadda za su yi dai mu'amala.
Wannan ƙoƙari da hukumomin aikin hajji suka yi ya nuna irin himma da ke akwai na ganin alhazan bana ba su sami matsala ba a yayin sauke farali ta amfani da sabon tsarin Nusuk da ƙasar Saudiyan ta bijiro da shi. Tafawa Hamza Mayo, labarin NTA.
Kasancewar ana sa ran nan da ƙasa da sati 3 masu zuwa za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin da ke birnin tarayya Abuja, hukumar gudanar da zaɓe ta ƙasa INEC ta yi kira ga 'yan jaridu da manyan shugabannin kafofin yada labarai da masu gabatar da shirye-shirye a gidajen radiyo, talabijin da su tabbatar sun bayyana sakamakon zaɓe na gaskiya cikin adalci. Hukumar, wadda ta shirya wani taro, ta bayyana 'yan jarida a matsayin manyan masu ruwa da tsaki wajen gudanar da sahihin zaɓe, saboda haka ya kamata su guji ba da labari mara makama balantana tushe.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta bayyana cewa ingancin zaɓe ba ya dogara ba ne kawai ga gaskiya da adalcin tsarin gudanarwa ba, har ma da sahihancin rahotanni da kafafen yaɗa labarai ke bayarwa. A yayin taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar da shugabannin gidajen rediyo da talabijin, masu tsara shirye-shirye da 'yan jarida, hukumar ta jaddada cewa 'yan jarida ba masu kallo ba ne kawai, su ma abokan hulɗa ne da ke ba da gagarumin gudunmawa wajen samar da ingantaccen zaɓe da zai samu karɓuwa a tsakanin al'umma. A don haka an buƙaci 'yan jarida da su rungumi bayar da rahotanni na sahihanci, su tabbatar da ba kowane ɗan siyasa dama da daidaito a lokacin ɗaukar rahotanni, sannan su guji yaɗa kalaman ɓatanci.
Hukumar ta nanata cewa inganta fasahar zamani na taka muhimmiyar rawa wajen rage yawan satar akwatu da kuma maguɗin zaɓe a lokacin gudanar da zaɓuɓɓuka. Sannan ta yi kira ga kafafen yaɗa labarai da su rinƙa tantance gaskiyar lamari kafin su yaɗa labari, domin hakan zai taimaka wajen ganin an gina al'umma da za ta samu sahihi kuma karɓaɓɓen tsarin zaɓe. Ƙarshen rahoton kenan.
Jihar Borno, wadda ta yi shuhura wajen koyar da karatun Alƙur'ani mai girma, ta yadda ake aikewa da yara daga dukkanin sassa na ƙasar nan, kai har ma da ƙasashen ƙetare irin su ƙasar Chadi, Kamaru da Nijar domin neman ilimin Islama.
Jihar Borno ta daɗe da zama cibiyar koyar da Alƙur'ani da ilimin Musulunci, inda yara daga sassan Najeriya da ma ƙasashen maƙwabta irin su Chadi, Kamaru da Nijar ke zuwa domin neman ilimin addini. Waɗannan yara da ake kira almajirai suna karatu ne a makarantu na gargajiya da ake kira tsangaya ƙarƙashin kulawar malamai. Sai dai yayin neman wannan ilimi, da dama daga cikin almajirai na fuskantar matsaloli, musamman rashin abinci da kulawa, lamarin da ke sa wasu su riƙa yawo a tituna domin neman abin rayuwa. Domin magance waɗannan matsaloli, gwamnatin jihar Borno ƙarƙashin jagorancin Gwamna Babagana Umara Zulum ta kafa Hukumar Ilimin Larabci ta Tsangaya ta Jihar Borno domin gyara, daidaitawa da kuma haɗa tsarin tsangaya da ilimin boko. Hukumar na da burin inganta tsarin karatu, kula da jin daɗin almajirai, tallafawa malamai da alawus, da kuma samar da muhimman ayyuka kamar koyon sana'o'i da kula da lafiya. A yau tsarin tsangaya a Borno na samun ci gaba sakamakon ƙoƙarin gwamnati na tabbatar da haɗin tsarin ilimi mai ƙarfi da ɗorewa. Ƙarshen rahoton kenan.
Majalisar Wakilai ta fara gudanar da bincike kan yadda aka ba da jinginar filayen sauke kaya da ke duk ilahirin filayen jirgin sama da kuma tashoshin jiragen ruwa na ƙasar nan, tare da sauran harkokin da suka gudana a tashoshin a tsakanin shekara ta 2006 zuwa shekara ta 2025. Mitar Akpan ya rawaito cewa kwamitin wucin gadi da hukumar ta kafa ya gayyaci hukumomin da al'amarin ya shafa da su bayyana a gaban kwamitin domin ba da ba'asin yadda al'amuran suka gudana.
Gwamnatin tarayya ta yanke shawarar bayar da manyan kadarorin ƙasa, ciki har da filayen jiragen sama da tashoshin jiragen ruwa, ga kamfanonin masu zaman kansu domin zamanantarwa da ababen more rayuwa, inganta ayyuka da kuma ƙara hanyoyin samun kuɗin shiga. Kusan shekaru 20 bayan fara wannan tsari, Majalisar Wakilai ta bayyana cewa ya zama dole a gudanar da cikakken nazari kan sakamako da aka samu. Wannan mataki ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da aka samu kan matsalolin gudanarwa da kuma kurakurai cikin tsarin yarjejeniyar. Kolawole Akinlayo, wanda shine shugaban kwamitin bincike na musamman kan batun, ya bayyana cewa binciken zai mayar da hankali ne kan bin dokoki da suka dace da kuma yadda aka samu kuɗaɗen shiga, tare da wasu muhimman fannoni. Hukumomin da ake sa ran za su bayyana a gaban majalisar don wannan bincike sun haɗa da Hukumar Tashoshin Jiragen Ruwa ta Najeriya, kamfanoni da aka ba su kwangilar, Hukumar Tsaro da Inganta Sufurin Jiragen Ruwa ta Najeriya NIMASA, Hukumar Hana Fasaƙwauri ta ƙasa, da kuma Hukumar Kula da Kadarorin Gwamnati, da kuma Hukumar Sayar da Kadarorin Gwamnati, haɗa da Hukumar Kula da Jiragen Ruwa ta ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan.
To, kafin mu ɗora, za mu karɓi waɗannan saƙonnin, muna nan dawowa.
Ku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a Turke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
Madalla. Jami'ar gwamnatin tarayya da ke garin Dutse a jihar Jigawa ta ci gaba da riƙon kambinta na zama dandalin tattaunawa kan harkar ilimi da ƙirƙire-ƙirƙire. Kasancewar jami'ar ta karɓi taron lakcar tattaunawar shehunan malamai, inda aka yi kira kan buƙatar amfani da harshen gida a manhajar ilimi domin cimma nasara a fannin ilimin kimiyyar fasahar zamani. Taron lakcar ya yi daidai da nauyin da aka ɗora wa jami'ar na ciyar da harkar ilimi gaba ta hanyar musayar ra'ayi, musamman a tsakanin al'umma mabambanta harshe. Ahmad Muhammad na ɗauke da sauran labarin.
Farfesa a fannin Turanci Amina Abubakar Bashir ta gabatar da lacca karo na biyu a fannin harsuna da ci gaba mai ɗorewa da kuma koyarwa ta gargajiya a harsunan Najeriya da dama. Farfesar ta bayyana mahimmancin shigo da harsunan gida cikin tsarin ilimi. Ta yi kira da yi amfani da harsunan uwa wajen koyarwa tun daga matakin ƙanana, wato naziri, firamare, sakandare har zuwa manyan makarantu. Tana mai cewa wannan tsari zai inganta fahimtar ɗalibai da samun sakamako mai kyau da kuma haɗa kowa da kowa cikin duniyar fasahar zamani.
Ci gaba yakan zama slow because ba understanding muke abubuwan ba. Don an rubuta a yaren da ba mu iya ba. So abin da wannan lecture ke faɗa shine mu kula da yarenmu, yarurrukanmu, mu koyar da su a makaranta. Su muka dama shi yaro an ce yaren da ya tashi da shi shi ya fi iyawa a ciki kuma ya fi gane abu. Amma na taso ina wani yare, kuma na je makaranta an jibga min Turanci, kuma Turancin shi malamin ma bai iya ba balle in gane shi. Ni kuma ban iya ba. To ina ne za mu samu development? Su Turawa sun zo da Turancin su, sun tafi da abinsu, sun bar mu muna ta ɓaɓatunmu.
Haka kuma Farfesa Amina Bashir ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da su fahimci martabar harsunan gida tare da daraja harsunan a matsayin muhimman ƙudurori na fannin ilimi da ci gaban ƙasa, musamman a wannan zamani na fasahar dijital. A nasa jawabi wajen taron, mataimakin shugaban Jami'ar Tarayya da ke Dutse, Farfesa Abdulkarim Sabo Muhammad, ya bayyana cewa lakcar ta nuna muhimmancin harsunan gida wajen ƙarfafawa ɗalibai gwiwa da shigo da su tsare-tsaren koyarwa da cin gajiyar ci gaban fasahar zamani.
Na yin ta ne kowa zai zo ya baje kolin abin da ya karanta da kuma area ɗinsa da expertise ɗinsa. To na yau da aka yi gaskiya ya taɓa mana zuciyarmu, saboda abubuwa ne wanda daman a ƙasar nan muna ta muhawara a kansu.
Ya za a ke koyarwa yaranmu da yaranmu, local yaranmu, yadda za su fi ganewa.
Sauran masu jawabai a wurin taron sun yaba wa Farfesa Amina Abubakar Bashir bisa gagarumar gabatarwa mai cike da basira, tare da roƙon gwamnati, masu ruwa da tsaki da ƙungiyoyi masu zaman kansu da su tallafa wajen bunƙasa amfani da harsunan gida a fannin ilimi da shirye-shiryen sauyin fasahar zamani ta dijital. Ahmad Muhammad a labaran NTA.
Yankunan karkara a jihar Kaduna sun sami tagomashin kayan more rayuwa domin haɓaka harkar noma a yankunan nasu. Muhammad Umar Ajingi ya ba da rahoton cewa gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar da shirin gina titunan da za su haɗe ƙauyuka sama da 70 a duk faɗin ƙananan hukumomin jihar Kaduna domin ƙarfafa aikin noma da kuma kasuwanci a waɗannan yankuna.
Hanya ce a wannan ƙauyuka mai wuyar wucewa, wanda a kullum sai sun tsallake wannan kogi kafin su je gonakinsu ko ma komawa gidajensu. Al'amari da ya sa su cikin wani hali na ha'ula'i. Sai dai ana iya cewa an share musu hawaye. Gwamnatin jihar Kaduna ta gina gada a kan wannan kogi da hanya mai tsawon kilomita 35 daga Gadar Gayan har zuwa Gwaraje, da kuma wannan babban gada da ya haɗa ƙaramar hukumar Igabi da Chikun. Gwamna Uba Sani ya taho wannan guri ne domin ƙaddamar da wannan hanya.
Of Almighty God and for the benefit of the people of Igabi, Kajuru, Chikun.
Tanadar da dukkanin abubuwa da ake sanya ma hanya na zamani da ake gani a cikin birane. Gwamna ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da aiwatar da ayyuka ga al'ummar da suke buƙatar ta a kullum.
Titi da muke ƙaddamar da shi a yau an fara shi ne ƙasa da shekara 2 da suka wuce. Kuma mun ma mutanen ƙananan hukumomin Igabi da Kajuru da Chikun alkawarin cewa in Allah yadda wannan titi da yau an kai shekara 50 ana neman shi ba a samu ba, kuma da yardan Allah ya keta ƙananan ƙauyuka guda 76. Kuma mun san cewa wannan titi a tarihin jihar Kaduna ba a taɓa yin titi mai tsawon kilomita 36 ba da ya haɗa ƙananan hukumomi guda uku.
Hanya da ta yi mana wanda ta sada mu daga ƙaramar hukumar Igabi zuwa Chikun da sauran jihohi, tun da an aka taso tun daga Adamawa ake yanke wannan hanya zuwa inda za ka fita ka shiga cikin gari bypass. To alhamdulillahi, muna ma gwamna godiya.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi, Taskar Labarai.
Mafarkin Najeriya na samun tallafin wajen harkar samar da waraka a ciwon daji a sauƙaƙe yanzu za a iya cewa haƙa ta cimma ruwa, kasancewar hukumar hada-hadar kuɗaɗe ta duniya tare da haɗin gwiwar hukumar kula da asusun zuba jari na ƙasa sun haɗa hannu domin samar da kayan aiki na warkar da cutar daji na zamani da kuma tabbatar da cewa an rarraba irin waɗannan kayayyaki a yankunan al'umma da ke duk faɗin ƙasar nan.
Ga mafi yawa daga cikin miliyoyin 'yan Najeriya, samar da nagartaccen harkokin kiwon lafiya a ɓangaren harkokin da ya jibanci harkar cutar kansa al'amari ne da ke buƙatar tsawon lokaci, yawan kuɗaɗe da kuma tsaiko a wasu lokuta, musamman ma ga al'ummai da dama da ke buƙatar kulawa a wannan ɓangare. Sai dai ci gaban da ake samu na samar da kyakkyawar dangantaka tsakanin ɓangaren gwamnatin tarayya da kafofin harkokin kuɗi na ƙasa da ƙasa, ana sa ran cewa zai taimaka matuƙa, musamman wannan yarjejeniya ta baya-bayan nan da suka rattaba wa hannu wajen samar da sauye-sauye nagartattu a ɓangaren daƙile matsaloli da yaɗuwar cutar kansa. Wannan yarjejeniya dai, wadda ake sa rai ta kawo sauyi na gari, ana sa rai cewa za ta taimaka wajen daƙile wannan cuta baki ɗaya. Shirin ana sa rai zai taimaka wajen samar da sababbin cibiyoyin magance ko gano wannan cuta a kan lokaci, ɗaukan matakan daƙile ta Da samar da ɗakunan gwaje-gwaje da ke tafiya tare da zamani a dukkan jihohin ƙasar nan, waɗanda za su rinka amfani da harkokin kimiyya da fasaha don hakan ya taimaka wajen gano wannan cuta tun a matakin farko tare da ɗaukan matakan daƙile ta baki ɗaya. Banda samar da gine-gine da ƙarin wurare da za a iya samun alfanu dangane da magance cutar kansa, har ila yau wannan yarjejeniya ana sare cewa za ta taimaka matuƙa wajen samar da kimanin ayyuka da ya kai har ga mutane har 800, tare da samar da sababbin cibiyoyin magance wannan cuta har guda 12, da kuma samar da ƙwararru a ɓangaren daƙile cutar kansa baki ɗaya har kimanin 500.
To, ga labarin wasanni.
Wasannin tsakiyar mako na gasar ƙwallon ƙafa ta ƙwararru ta Najeriya sun ƙayatar kuma sun kasance cike da armashi, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC ta doke Ikorodu City da ci 1-0 domin ci gaba da jerin wasannin ta ba tare da rashin nasara ba. Wannan nasara ta ƙara ƙarfafa matsayin Barau FC a teburin gasar tare da ƙarfafa burinta na kaiwa ƙololuwa a teburin. A wani wasan kuma, Plateau United ta samu cikakken maki 3 bayan fafatawa mai tsauri, lamarin da ke nuna daidaito da kyakkyawan salon wasanta a kakar bana. Sakamakon wasannin ya ƙara zafafa fafutukar samun tikitin mataki na gaba da kuma gujewa faɗuwa, lamarin da ke sa masoya ƙwallon ƙafa a faɗin ƙasar ke ci gaba da kasancewa cikin ɗoki yayin da kakar wasannin ke ƙara ɗaukar zafi. A fagen wasannin ƙetare kuwa, hankali ya karkata zuwa gasar Carabao Cup ta Ingila, inda Arsenal za ta karɓi bakuncin Chelsea a yau a wasan zagayen kusa da na ƙarshe. Duk da cewa Arsenal na da rinjaye bayan nasarar ta samu ta ci 3-2 a wasan farko tare da goyon bayan magoya bayanta a filin wasa na Emirates, ana sa ran wasan zai kasance mai matuƙar ɗaukar hankali. Ana tsammanin ƙungiyoyin biyu za su nuna ƙwazo a fagen tsari da kuma dabarun wasanni, yayin da wadda ta yi nasara za ta samu gurbin zuwa wasan ƙarshe na Carabao Cup. Masoya ƙwallon ƙafa na sa ran ganin ƙwallaye da fafatawa mai cike da matsin lamba a wasan da ake hasashen zai ƙayatar matuƙa. Jamilu Sama'ila Ɗanɗana, labarin NTA.
Farida Abba na ɗauke da labarin ƙasashen ƙetare.
Madalla Adamu Abdullahi, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Farida Abba zan gabatar. Falasɗinawa da dama sun koma Gaza daga ƙasar Masar sakamakon buɗe ƙofar Rafa da aka yi a cikin makon nan. Wannan da wasu labaran za su zo muku tare da Ahmad Umar Kudan.
Tun bayan sake buɗe mashigar Rafa da ke tsakanin Masar da Gaza a ranar Talata, wannan ya baiwa wasu Falasɗinawa daman komawa gidajensu. Duk da tafiyar ƙasa ne kuma tana ɗaukan sa'o'i da dama, Falasɗinawan sun kasance cikin farin ciki da annuri. Sun daɗe suna jiran wannan lokaci tare da fargaban halin da danginsu ke. Jama'a sun taru a ɓangarori biyu na kan iyakar, suna fatan ganin an kira sunayensu. A ɓangaren Masar akwai marasa lafiya da suka tsallake a lokacin yaƙi na farko. An taƙaita yawan mutane da ke tsallakawa zuwa kusan 50 a kowane ɓangare kuma a kowace rana, galibi domin dalilai na rashin lafiya. Ƙasar Masar ta tanaji asibitoci da motocin ɗaukar marasa lafiya, amma ƙungiyoyin jin ƙai sun bayyana cewa wannan al'amari ya yi kaɗan idan aka kwatanta yawan buƙatan kayayyakin agaji da ake yi a Gaza. A nan ƙasashen Afirka kuwa, 'yan tawayen M23 sun ɗauki alhakin harin da aka kai da jirage marasa matuƙa a ƙarshen mako a filin jiragen sama da ke arewa maso gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Kakakin 'yan tawayen Lawrence Kanyuka ya tabbatar da hannun ƙungiyar a wata sanarwa da ya fitar a daren Talata, inda ya kirarin cewa harin ya lalata wata cibiyar bayar da umarni ta soja da ke filin saukan jiragen saman ƙasa da ƙasa na Bangoka. A ranar Litinin, hukumomin lardin sun bayyana cewa an kakkaɓo jiragen sama marasa matuƙa guda takwas da aka turo domin kai hari a filin saukan jiragen saman, sai dai gwamnatin yankin ta ɗora alhakin hare-haren Ga ƙasar Rwanda da kuma 'yan tawayen M23. Wannan hari da jirage marasa matuƙa na faruwa ne kimanin shekaru guda bayan da 'yan tawayen M23 su ƙwace manyan biranen gabashin ƙasar, wato Goma da Bukavu, a farkon shekara ta 2025. Ƙarshen rahoton ke.
To jama'a masu kallo, ƙarshen labaran ƙasashen ƙetare kenan. Adamu Abdullahi, gare ka.
Domin jin yadda hasashen yanayi zai kasance a gobe Alhamis 5 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, ga hasashen yanayi. To da haka muka ƙarshen labaran a yau. Suna na da Abdullahi.